الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya sake dawo da mu cikin wannan gari mai sirri mai albarka, wannan gari na Kudan, wadda yake ƙaramar hukuma ce a cikin jihar Kaduna ta arewacin Najeriya. Yau muna Asabar 25 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Disamba, watan 12 na miladiya 2023, a wannan makaranta Tarbiyyatul Aulad, inda ake koyawa 'ya'yan al'umman manzan Allah karatun Alƙur'ani da hadisai da fannoni na ilimi da kuma hidima a janabin manzan Allah, wanda abin da suka nema a yi a karanta diwani a fassara gwargwadon abin da ya sawwaka, kamar yadda a Sayyidi Sheikh Malam Inusa, wanda muke masa laƙabi da Tinjin Matinjin, ya magana cewa Kudan garinmu ne, shi yasa wasu maulidan mun shigo mun taɓa abin da ya sauka daga sira ta manzan Allah. Akwai waɗanda kuma muka shigo muka karanci littafin kisar haihuwar manzan Allah na Alfaidul Ahmadi. To yau kuma za mu karanci diwani. Daman dai manufan maulidi kenan, duk inda muka shiga muka fita, babban manufanmu matasa masoya manzan Allah waɗanda suke wannan harka ta maulidi, mu kwatanta musu yadda muka fahimta daga malamanmu. Abinda ake nufi maulidi, zaunawa a karanci siran manzan Allah, a yi salati da taslimi gare shi, a kimsa al'umman manzan Allah kada su manta da annabi, ya zama na kullun tunaninsu manzan Allah, kullun tunaninsu kwaikwayon manzan Allah. Shi yasa a wannan lokaci lalle yana daga cikin babban abu mai mahimmanci, matasa suna son su yi maulidi, amma har ga Allah da yawa ana samun matsaloli, musamman mu dai a cikin Kano. Wasu lokuta za ga matasa sun haɗa maulidi amma sun sauka daga ainihin me ake so a kimsa wa al'umma a gurin maulidi. Shi wanda yake bai san maulidi ba yana ƙiyayya, kuma ya zo yitar an sauka daga koyarwar manzon Allah an kama bankaura, to shikenan daman bai fahimci abin ba, kaga ya zo ya samu akasin yaya ake maulidi. Saboda haka shi sa kamar yadda ake cewa a shigo ciki a zazzauna, gaskiya ne, kuma a yi shiru ɗin nan wanda kai kanka zaka ji daɗin al'amarin, saboda annabi ba wasa ba ne. Yawa wannan shine abin da ya kamata. Kuma muna maraba da sauran iyayenmu mazaje da mataye da matasa abokananmu. Ga Sheikh Malam Mas'ud ya samu halarta, wanda an ce dan uwansa ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akwai dan uwa ma wanda yau kwana biyu, dan uwan Malam Isa na ma'aiki ya rasu, dan uwansa. To dai waɗanda muka rasa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Saboda haka a wannan makaranta ta Tarbiyatul Aulad, a diwani za mu karanta, mu rera, a yi amshi.
Idan muka cazu cikin yabon manzan Allah, sai kuma mu zo mu dan duba abin da za mu iya fasarawa gwargwadon abin da za mu iya. Haka al'amarin yake. Bara waccan mun karanci kafiya guda ɗaya a cikin wannan diwani na farko, Taisirul Wusuli ila Hadaratir Rasul, ma'ana sauwaƙewar saduwa zuwa halaran manzan Allah. Mun karanci harful alif, inda Shehu Ibrahim ya fara da abal qalbu illa an yakuna mutayyama. Alif kenan. Harafi na biyu a hisabul jummal ita ce ba'un, kuma a huruful ja'iyya ma ba'un din ce dai. Mun karanci bulitu bi hubbil Mustafa al-khatmi ahmada. To yau za mu tashi akan harafi na uku, shine jimun. Jimun harafi na uku ne a hisabul jummali. Saboda haka za mu rera abin da ya sawwaka tare da ku gaba ɗaya kuna amsawa. Za mu ɗauki amshi wanda kowa zai iya yi in Allah ya yarda, domin shi karakaran diwani ko lununnuka akwai wanda in an bayar, in mutum ba ɗan zawiya ba ne ba zai iya amsa ba, sai a samu matsala. To saboda haka za mu ɗan zazzaɓi launi wanda kowa ma zai iya amsawa, saboda mu ji wannan sunna ta annabi, yabo ɗin nan wanda aka yi a gaban annabi, irin su Hassanu bin Sabit, irin su Ka'ab bin Zuhair, irin su Abdullahi dan Rawaha, irin su Abbas dan Abdul Muttalib, irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abu Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, duk sun yabi manzon Allah. Kuma a cikin yabon manzon Allah ake samun ɗaukaka da fasaha. Haka Shehu Ibrahim ya gaya mana, yana iza hamidat fikri madatu Muhammadan fasirtu zaka'an astari bi iyasi tudiqu li al-afaqu hatta ka annani ushahidu ghaibal ghaibi duna nu'as. In kana so ka zama gifted, to ka yabi annabi. Allah zai tattara ma alhairai da yawa. Allah ya sani muna faɗar wannan don godiya ga Allah. Da yawa wasu a baya sun ɗauka ai waƙoƙi muke, waƙoƙi muke, muka ce a tafi a haka. Sai a hankali aka gane tafsirin da aka fara sa namu a gidajen rediyo, manyan malamai masana, wallahi ba dan alfahari ba, sai su mana waya su magana su ce suna jin abubuwa a cikin Alkur'ani. Wani ma ya ce to yaushe aka fara tafsirin nan? Ina jin bana shekara 24 kenan da fara tafsirin nan, shekara 24. To a ciki lamarin manzan Allah komai yake. Ba mun faɗi wannan dan wani birga ba, ba a ƙarya a kusa da gida. Zamani ne da duniya tana guri guda. Ma'ana a cikin yaban annabi ake samun komai. Dan bana manta ko yara shekaru da dama da suka tsallako daga wata unguwa, sun zo da tahani'arsu da alburdarsu da hamziya. Su a tunaninsu iyaka yaban, saboda wasu sun rena yaban manzan Allah, wasu sun rena zakirai, wasu sun rena wazifa, wasu sun rena zikirin juma'a, wasu sun rena harkar maulidi. To mu kuma saboda arzikin da muka samu a ciki sai mu ce alhamdulillah. Duk abin da wasu mutane suke yi, ƴan uwanmu musulmai, duk abin da suke muna da rabo a cikinsa, kuma mu kuma abin da muke yi ba su da rabo a cikinsa. Duk abin da suke yi wallahi muna da rabo a cikin wannan abin, amma kuma mu kuma abin da muke yi ba su da rabo a cikinsa. Kwalelan kare da hantar kura. Kuma duk a cikin yabon manzan Allah ne. Shehu Ibrahim in yi kaza, in yi kaza, sai ce da ƙaunar annabi da salatin annabi na samu kaza. To saboda haka wannan yabo na salatin annabi da taslimi da muke yi a gaban manzan Allah an yi, a masallacin Annabi an yi, akan mambarin annabi an yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama mambarinsa ba wani sahabi da ya hau mambarinsa, amma Hassan bin Sabit hawa mambarin annabi yake yi, ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ma bayan wafatin manzan Allah, a hadisi in ka duba cikin Bulugul Maram ma hadisin yana nan a cikin babun nan na maganan masallaci. Idan Hassan bin Sabit zai yabi annabi, sai na Umar sai ya dan kalle shi kaman ya dan tsaya ya ce a a billahi allazi na yi wannan abun a gaban wanda ya fika. Yana nufin manzan Allah.
Yace ni na yi wannan abin a gaban wanda ya fi ka. Kaga kuwa tun da ya yi a gaban wanda ya fi shi, dole a shiru. Saboda haka wannan salati nan ne gurin romo, nan ne gurin arzikin, nan ne gurin alhairin. Kuma mun gode wa Allah. Yawwa, muna jin daɗi da yaban annabi. Buɗe mu raraka yaban annabi. In mutum bai raraka yaban annabi ba, zai hada, za a haɗa shi da wani aikin kuma. Ai na gaya muku, in ka je bus stop da wani mai wannan wanda yake bata bata, yan kura bata, wani yake yana bata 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 bata. To nace tana bata, ba bata nan ba. Ko ka je bakin bata din, za ka ga wani yana kaɗa ƙararrawa akan yaji, duk da halal ne. Za ka je Kano za ga masu neman kuɗi sun yi usulubi na kira kasuwa: maganin bera da gafiya, maganin bera da gafiya, maganin bera da gafiya, bera da bere, ruwa da bere da gafiya. Haka mutum zai wuni yana yi, kuma mala'iku sai su rubuta, duk da neman kuɗin halal ne. To shi za da yawa wasu suna jin kunyar zikiri, an sa musu hijabi, ba za su iya yin zikiri ba. Wasu suna jin kunyar su buɗe baki su yabi annabi, ba za su iya ba. Wasu suna jin kunyar su salatin annabi, ba za su iya ba. Su sun fi suna ce a ai qur'ani, to karanta qur'anin mu kama ka, ko ka zo kai hudubar mu kama ka baka iya larabci ba, ba ka da nahu, inda za a yi rufa a kai kasra. Ba haka ba ne? Mutane suna ɗare ɗare a yaban annabi. Mun shiga yaban annabi shukuran, kuma mun kure abin da suke yi. Ka yi magana mu kama ka a arabiya, kuma ka kamu yana ita da luko an daidai da sauran sai ce ita da lu. Na ce awa alaga wata malam, ya za ka ce ita da lu? Labari ba kake bayarwa. Ita dilu shine fi'ili amrin, amma ita da lu fi'ili madi ne, labari ne. Yayi wallazina amanu aminu, wanda sai ka koma gurin siboyi, kuma duk a cikin yabon annabi ake samun wannan wallahi. Saboda haka mu gode wa Allah, wanda duk zai gaya ma kimar manzan Allah yanzu nan ya haɗa ka da inda za ka yi fintin kau, ka wuce wanda ya wuce ka. Bayan ƙasar al'aqawamu ukusarahum bihi fa bai wa in faqi lahu ar-ra's war ribu. Saboda haka mutanen kudan mu nutsu, wallahi guri yayi albarka, ya fi na bara cika, ballantana na bara wancan. Muna fata na baɗi ya ninninka haka. Muna da rayuwa, amma ba mu da rayuwar a ɗora annabi ɗorarre ne. Kuma muna jin daɗi da kuke nutsuwa ɗin nan. Dama Malam Yunus ya ce in an yi shiru zan ji daɗi, wallahi ina jin daɗi. Dan ni abin da zaka burge ni kurin ga al'amarin annabi ka nutsu. Amma in tunanin zaka ban wani abu ne, ina da manyan mutane da ni bana zuwa gurinsu, bana bara, bana maula. Amma a yaban annabin ka gayyace ni sai in zo. Gashi na zo nan. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri. Ko yanzu fa an yi maulidi. Eh, اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله
لا إله إلا الله،
الله
لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله. جميع شؤون الخلق من شاء فيلقي فعيني وكلكالي ودرسي ولقلقي.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله كلامي ونسك خدمت لذيره بذكر رسول الله أعلو وأرتقي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله جليل جميل خلقه ذكر ربه بشير نذير رب صدق مصدق.
لا إله إلا
الله الله
لا إله إلا الله.
الله خليلي يا مربي على حضرة الزنا وقبي لبنات الفؤاد الممزق.
لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله.
الله على ليت سيري كيف آدي عنده فإنا له إني لعادة موثقي.
لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله.
الله حلبت له بالذات إني أحبه ودادا سفيا وهو ناجي ومودكي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله فإنك ميراب الوجود ووجهها وإنك باب الوصل للمتحقق.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله وإنك كتم الأنبياء فلا يرى نبي بعيد المصطفى القرم فيلكي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله مسيلمة الكذاب هوى لكونه شريكا له في الأمر ما ذات مشدقي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله وربي يحب الحق يبطل ضده ولو ساء نور الحق على تزندقي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله فقد جاد في تحقيق دعوى وجوده ولكن ربي غالب كل فيلقي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله فهو زابد قزاز الله كيده وتبقى منافع الخلائق ترتقي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله وإنا قريشا كذبوه وقاتلوا فمزاق سيف الحق على تفسقي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله أبدا جموعا كذبوه وهربوا أفادا علوم الحق كل مصدقي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله قلوه وأذوه توا فلم يزل برزق ولين مرشدا كل موبقي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
الله الله فيا ربي فاسلك بي صراط محمد ويا ربي فانصرني على كل مبركي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله ويا ربي حكني وبصر قلوبنا وصحبه وأحبابي وكل موفقين.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
الله بجاه نبي الحق ثم صحابه عليه صلاة دائما لم تفتقي.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هديا.
الله محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هديا.
يا محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هديا.
يا دعاني من سلمى وليلى وكليلا.
محمد صلى الله إليك هديا.
الله تذكر ربات الغدائر مستالا.
محمد صلى الله إليك هديا.
يا تالي ذكر الذي من ذكره تيب قبله.
محمد صلى الله إليك هديا.
يا تعالى آدم إذ كان فرعا مؤصلا.
محمد صلى الله إليك
يا تالي ذكر الذي لم يذكر الحق غيره.
محمد صلى الله إليك.
يا تامة الدار والأيام خير من أرسلا.
محمد صلى الله إليك.
يا تالي ذكر الذي تعرف آديه الذات.
محمد صلى الله إليك.
يا تال ذكره والقلب صار مقتلا.
محمد صلى الله إليك.
يا تالي ذكر الذي تعب الجنان بنشره.
محمد صلى الله إليك.
هديات ومنه ضياء البدر بدرا مكملا.
محمد صلى الله إليك.
هديات فلولا غلاة الفيل يدا فإنه.
محمد صلى الله إليك.
هديات لبدرة هذا الكون إذ كان مرسلا.
محمد صلى الله إليك.
يا ولولا لا أرض حياتي بلحظات.
محمد صلى الله إليك.
يا فأي بغير المصطفى البدر أهميلا.
محمد صلى الله إليك.
هديات ومن بصفات المصطفى على كله.
محمد صلى الله إليك.
هديات حياة وموتا على إزم مبجلا.
محمد صلى الله إليك.
يا مآثر خير الخلق غير محصار.
محمد صلى الله إليك.
هديات فقل فيه ما قد شئت عبدا مفضلا.
محمد صلى الله إليك.
هديات فيا ربي فاجعلني لديه مقربا.
محمد صلى الله إليك.
هديات وصحبي وأحبابي ومن كان موسالا.
محمد صلى الله إليك.
هديات وتجعلنا للمتقين أئمة.
محمد صلى الله إليك.
هديات إلى أبد الأبد سيفا مرسلا.
محمد صلى الله إليك.
هذا ولين صخور الماردين وغداها.
محمد صلى الله إليك.
هدياتا وقوي يقين المقتفين ذوي الأولى.
محمد صلى الله إليك.
هدياتا وأغن فقيرا المنتمين لحزبنا.
محمد صلى الله إليك.
هدياتا ونج جميع المؤمنين من ابتلاء.
محمد صلى الله إليك.
هدياتا ترقيهم يا ربي بشكر دائما.
محمد صلى الله إليك.
هدياتا فإنك ملجأ العاجزين مجلالا.
محمد صلى الله إليك.
يا ربي يا من جنده الدار غالب.
محمد صلى الله إليك.
هدياتا ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا.
صلى الله إليك.
الله لك الحمد والشكر المسرمد دائما.
محمد صلى الله إليك.
يا فلم يخش من يلجأ إليك توكلا.
محمد صلى الله إليك.
الله صلاة وتسليم على طه أحمد.
محمد صلى الله إليك.
يا وآل وأصحاب ومن كان مرسلا.
محمد صلى الله إليك.
يا إله nake roƙo yanan ka fahimta ta.
محمد صلى الله إليك.
Ya ta ya sana a koyaushe gare shi nake bauta.
محمد صلى الله إليك.
Allah gafuru ka gafarta wa baba da babata.
محمد صلى الله إليك.
Allah babu hazaƙar ni aminu kaninkata.
محمد صلى الله إليك.
Allah bi jahi Rasulillah Muhammadu hujjata.
محمد صلى الله إليك.
Muhammad.
Muhammadu sallallahu ilaika hadiyata, Muhammadu sallallahu ilaika, Muhammadu sallallahu ilaika hadiyata, hadiyata, Muhammadu sallallahu ilaika hadiyata. To alhamdulillah, kun ga ai mun fara cazuwa, sanyi ya fara nesa nesa kenan ko? Shawul Islam ya ce jami'u shafi'unul khalqi min shani failaqi fa'aini wa kalkali wa tirsi wa laqalaqi. Jami'u shu'unil khalqi, gaba ɗayan sha'anin halitta, motsinta da tsiddinta da harakatunata, gaba ɗaya min sha'ani failaki, daga sha'anin wannan gwarzo ne, jagora, shugaba, fasihi, shine sayyidina Rasulullahi. Yana cewa ana afsahul arabi, ni ne mafi fasaha a Larabawa. Duk yaran duniya Larabci shine kololuwar yare mai daraja mai ɗaukaka a duk duniya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Larabawa yake, kuma Alƙur'ani balarabe ne. Yace li anna ahlal jannati yatakallamuna bi lughati Muhammadin. Mutanen aljanna suna yare da yaren aljanna, da yaren Larabci. A aljanna ba za ka ji Hausa ba, ko Turanci, ko Yarabanci, ko ka ji Manganci, ko kare-kare, ko mada, ko gwaza, ko angas, ko jukun, ko ma menene, sai Larabci. A aljanna shine general language wanda ake magana da shi a aljanna. Saboda haka shine failak alfasihu albalik kenan. Cikakken fasihi shine sayyidina Rasulullahi. A cikin kalma ɗaya Annabi ya kawo jawami'ul kalim, wanda ai ta maganar bayani da sharhi ba za a kare wannan magana ba sai maganar manzon Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabi ya tambaye shi, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zahad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Shikenan an gama. Wani gurin maganar tsawonta ma bai kai haka ba, yace zurgibban tazaddad hubban. Shikenan an gama sallama. Zurgibban, iziyara jifa jifa, tazdadu hubban, zaka ƙara soyayya. Amma an kai da yawa sai abin ya sane, sai abin ya sane. Na san an san sanewa, abin da tun yana da ɗanɗano ya koma babu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka bashi jawami'ul kalim, manzon Allah kenan. Sahabi ya zo ya tambaye shi, yace ya Rasulullahi, kai mun wasiya, ausini, ina so kai mun wa'azi gamsashe ya Rasulullah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taghdab, kar kai fushi. Shi ta yake za a gaya masa magana mai zafi ne, ai an gama sallamar ka. Ausini ya Rasulullahi, qala la taghdab. Ta nabi ce kar kai fushi. Ta yake magana za ta biyo mai zafi ne, faraddada mirara. Sai sake tambayar Annabi da yawa, qala la taghdab. Iyaka dan dai Annabi yace kakkai fishi, haƙuri maganin zaman duniya. Wannan la taghdab, kar kai fishi, shikenan. Rashin fishin shine nasiha da Annabi yayi gare su ga duk al'umma, saboda shi ta yake za a faɗi wani abu. Muna kawo wani abu da ya afku. Akwai wasu mutane da ake kira kulawa, masu yawo da karnuka. Suna zuwa da can muna yara a Kano, suna zuwa haka garuruwa suke bi, suna ina da kare, kulawa ake kiransu. To galibi Hausansu ta Sokotanci ce, can wajen Zuru da sauransu. Sun samu wani bawan Allah, ɗan uwana ne. Su waɗannan mutane ba musulmai bane, amma Hausarsu irin ta Sokotawa ce. Shi kuma gashi ba Kano. Sai ya zo ya same su sun kasa kare, shi bai san sanda suka yanka karen ba. Ya ga nama ya gasu, ya zo gurin yake cewa su san masa, ca yake ko naman wani abu ne na zomo ko makamancin haka. Shi Hausa Sokoto daban, Hausa Kano daban.
Hausar Sokoto daban, Hausar Kano daban. Ba Sokoto in yi magana wani abin za ka iya ganewa, wani abu ba za ka iya ganewa ba. Su sai suke cewa da wannan sunansa Haladu, yana raye ma, yana raye. Su gashi Sokoto suna cewa da shi, karka ci kare na, karka ci kare na, karka ci kare na. Yana aba, ni na kama muku da zan rena? Ya ɗebi naman kare. Kaga lahaja ce ta juya. Su suna gaya masa kada ka ci kare ne, karka ci kare ne. Amma shi tun da Sokoto ne, karka ci kare na. Ita ba ya zai rena, ni na gasa mu. Saboda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afsahul arabi, ya takallamu ma'a kulli qabilatin wa yuhawiruha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da kowace kabila ta Larabawa, kuma ya tattauna da ita, ya bata karin magana kuma a cikin ta. Sai Rasulullahi shine anan Shehu Ibrahim yake cewa failau mai fasaha kenan, domin za a samu failau a nan gaba kirawo Musailamatul Kazzab. Wancan failaku din ba irin wannan failaku din bane. Wancan failaku na Musailamatul Kazzabi, wato wanda yake mai shara ta makaryaci, wancan na gaba kenan, amma nan mai fasaha kenan. Fa'aini, saboda haka idanuwa na, in an ce ainu ana nufin idanuwa, ko kuma kulli, don ainu ana nufin ma gaba ɗaya. To idanuwa na wakalkali da ainihin wato kirjina, watirsi da ainihin wato takadduna, walaƙalaƙi da kwaɗan harshe na, ƙilami alƙalumma na, wani kisi da ɗuge-ɗugen tawadata. Shehu Ibrahim kai da wannan gaba ɗaya, da asalinka da ƙirjinka da takaddarka da kwaɗan harshenka da alƙalimanka da ɗige-ɗigen tawadarka zugenka, ya ce qad khadamtu li zikrihi, gaba ɗaya na hidimta ga ambatan manzan Allah. Man habba shay'an akasara min zikrihi. Daman wanda yake son abu zai yawaita ambatansa. Duk wanda abin da mutum yake so shi zai dinga ambato. Idan wata mace yake so zai ce ina mata, wata ma ina muguwar, wai muguwar ba kirari ne. In ka ji aga ya ce ina muguwar, ai wai muguwar ba wai muguwa wanda za ta kashe shi ba, kyakkyawa kenan. To saboda haka mutum yana ɗimauta akan wannan. In ɗan siyasa ne ita yake tattaunawa, in ɗan bal ne zai ce yau Manchester nawa ta ci, yau Manchester United ko Manchester City ko Barcelona ko Real Madrid ko Bayern Munich da sauransu, yaya aka tashi, nawa aka ci, kullum tunanin kenan. To Shehu Ibrahim ya ce a'a, ni gaba ɗaya qad khadamtu, na hidimta ne gaba ɗaya na li zikrihi, ga ambatan manzon Allah. Yace bi zikirin Rasulillahi a'alu, da ambatan manzon Allah nake ɗaukaka, da ambatan annabi nake ɗaukaka, a'alu nake ɗaukaka, wa artaki nake ciccira sama, kullum nake samun taraki, da ambatan annabi ake ɗaukaka. Jalilun jamilun khulquhu dhikru rabbih, bashirun nadirun rabbu sidqin musaddaqi. Wato takadiri huwa jalilun, manzon Allah maɗaukaki ne, jamilun, manzon Allah kyakkyawa ne, khulquhu, ɗabi'unsa haka suke. Waye ya faɗa? Sai Ibrahim ya ce zikiru rabbihi, haka ubangijinsa ya ce manzon Allah maɗaukaki ne, manzon Allah kyakkyawa ne, haka ɗabi'unsa suke, in ji Allah, in ji Allah, haka shehu ya ce, in ji Allah ba in ji shi ba. Zikiru rabbi, haka ambatan Allah ya faɗa, shine natulu alayka min al-ayati wa dhikr al-hakim, inna mathala Isa inda Allah كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. To alqur'ani ne yace ɗabi'un annabi masu kyau ne, wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa Allah ya kawo inna littaukidi, yayi mukhadaba da manzon Allah, yace wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. Yayi ta'kidi, yayi khidaba, kuma ya rantsi.
Annabi ɗabi'arsa babba ce. Bashirun, annabi mai bishara ne. Inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhiran. To shi sa bashirun, manzo Allah mai bishara ne, Muhammadul Bashir. Nadhirun, manzo Allah mai gargaɗi ne. Rabbu sidiqin, rabbu sidiqin, manzon Allah rabbu sidiqin ne. Manzo Allah rabbu ne, manzo Allah rabbu ne, annabi Muhammadu rabbu ne, ba fa na Allah ba. Luga ce ita rabbu, tana zuwa da ma'anoni da yawa. Rabbu tana da ma'anoni da yawa. Anan ana nufin sahibu sidiqin, shi manzon Allah ma abocin gaskiya ne. Ai hadisin nan wanda Abdullahi dan Mas'udu ya rawaita yake cewa as-sadiqul masduq. Man as-sadiqul masduq? Rasulullah. Annabi ne as-sadiqu da ismi na fa'il, al-masduqu da ismi na maf'uli, da kuma ya zo a masdari ma sidiqu din annabi ne. To rabbu sidikin anan ma'abocin gaskiya ne, saboda kada wani ya ce mun ce annabi Allah ne, annabi ba Allah bane. Rabbu asali sunan Allah ne, amma ana baiwa babanka ma rabbuka ne, babanka rabbuka ne, inji Allah. Babanka rabbatuka ce, mai gida rabbul baiti ne. Idan kana da zakara an ka je gida gobe ka ce ana rabbu hadha dik, ni ne rabbun wannan. Ce kai ne Allah? Jawa baka je makaranta ba. Rabbu ma abocin abu. Allah ya ce da babanka da babanka wa qur rabbi rahmahuma, ka ce Allah ya musu rahama kama rabbayani. Me rabbayani? Raino kenan. Yurabbi ba akwai murabbi ba, akwai murabba, murabbi ga murabbi, murabba muridansa. Rabbu dai wato at-tarbiyya kenan, kama rabbayani, kaman yanda suka raine ni. Kaga nan wanda ba sa zuwa makaranta da an faɗa ba ce kaji yan dariƙa sun bari ka ala gaba ta malam, zargi ake ma, ake maka wato zaurance da lugar larabci. Wani malamin sanin larabci ya ce man qala qala Allahu faqad kafara. Daga yau duk mutumin da kaji ya ce qala Allahu to kace kafiri ne shi daga yau. Wallahi kai ba man qala qala Allahu faqad kafara. Duk wanda kaji ya sake cewa qala Allahu to kafiri ne. Ko kuma malam? A to gashi kuma alqur'ani kullu aka ce qala Allahu ta'ala ko? To kuma shi wannan malamin luga ya ce man qala qala Allahu faqad kafara. Duk wanda ya kuskure ya ce qala Allahu to kafiri ne. Wato qala ta qailulatu kenan. Khairun mustaqarran wa asanu makila. Qailula, wanda ya kailula ta ake cewa qala yayi kailula baccin rana. To wanda yace Allah ya baccin rana ya kafiri ne, tunda ya kare talata khuduhu, ya kare talata khuduhu. Kaga ligashi ligashi. To man qala qala Allah ta kailulatu ba ta qaulu ba. Akwai qaulu akwai kailulatu. Eh, qaulan da qailulatan kenan. To wanda yace qala Allah da nufin Allah yayi kailula, Allah yana bacci ne? To wanda yace Allah ya bacci kaga ya zama kafiri. To ita ce wancan qala din. Yawa, to kaji rabbu sidiqin, manzan Allah sahibin gaskiya ne, musaddaqi kuma abin gaskatawa ne. Haddasana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa as-sadiqul masduq. Kaji inda karatun yake. Wa huwa as-sadiqul masduq. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fa yanfukhu fihi ar-ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Har zuwa dai ƙarshe. Kaga as-sadiqul masduq kenan. Shehu ya buga masa tafi hadisi yake ga ma a cikin baiti. Daman daga ayar Qur'ani sai hadisi. Khalilayya muradi ala hadrati sina Uqabbilu banatil fuadil mumazzaqi. Khalilayya, hankalina da ruhina sune abokan naina kenan. Hankalina da ruhina khalilayya murrabi, ku tafi da ni ala hadaratin sina, a bisa halara ta biyuwa, halara ta biyu daga Allah sai ita, shine manzon Allah. Hadara ta farko hadara ilahiyya, muhammadiyya, ahmadiyya, ibrahimiyya, hahutu, lahutu, jabarutu, malakutu, sai nasutu. To hadara ta biyu din, ka san in aka zo lissafin fakwas arba'atan min al-tayri fasurhunna ilayka thumma ja'ala ala kulli jabalin min wajhin thumma da wannan ya'tinaka sa'ayan. In ane ma lissafi da lissafin qutubut tauhidi, shine Annabi Ibrahim, sai ma lissafi da kulki guda huɗu. To saboda haka halara ta biyu ita ce halaran manzan Allah. Hadaratin sina, halara ta biyu wa kenan. Anan uqabbilu banatul fuadi, anan zan biya bukatun fu'adu, zuciya. An ambaci tunanin zuciya da fu'adu, haka Alqur'ani ya ambace ta, ita tunanin zuciya, tunda ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Fu'adu, Shehu Ibrahim yace idan naje halaran manzan Allah, hadaratin sina, uqabbilu banatul fuadi, zan biya bukatun tunanin zuciyata almumazzaki, wacce take a bakekketawa, an yi kace-kace da ita, an cire mata hawa, an cire mata kiburu, an cire mata sum'atu, an cire mata hasadu da dukkanin abubuwan da ba su da kyau. Shi ce mumazzak, ababen kekketawa, da abin da ake kekketa shi ana cewa tamazzaka hu tamzikan. Allah ya ce wa mazzaqnahum kullu mumazzakin, mumazzaki. Alalai shi'iri kaifa ahadiya indahu fa inna lahu indi la ahada muwaffiqi. Alalai shi'iri ni wallahi ban ma gane ba, na dimo ce kaifa ahadiya indahu, yaya alƙawari na yake a gurin manzon Allah. Na ɗau alƙawari a gaban manzon Allah, fa inna lahu indi, domin wato al'amarin annabi a guri na ahada muwaffiqi, akwai alƙawari muwaffiqi mai ƙarfin gaske. Na ɗaukar wa manzon Allah alƙawari, kuma ba zan aje wannan alƙawari ba. Wani alƙawari ka ɗauka, Shehu Ibrahim? Alƙawari ne na soyayya. Halabtu lahu bizzati, na rantsewa manzan Allah, na ce billahi allazi la ilaha illa huwa inni uhibbuhu, ni ina son annabi. Wani gurin ka jina adahabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqta. Qad ahbabtuhu, haqiqa na so annabi, da na so shi, na so shi, hatta arani ya kuntuhu, har sai da na bana ganin kaina. Shine abin da za a gane tunda media ce. Hatta arani ya kuntuhu, har sai da na zama bana ganin kaina. Ka san idan ruwan zafi aka zuba shi a tukunya ko a buta ko a wani abu, sai aka zo aka dora shi akan garwashi, sai makotaka, sai makotaka, sai makotaka, sai ga kunan da ruwan zafin ma zai yi, wutan ba ta yi, saboda makotaka ce kurum. Eh, kawai ka dora shi kawai aka yi akai, shi bai kashe wutar ba, amma yanzu sun yi makotaka, ya ci zabalbala, ya ci zabalbala. Da mutum zai zo ya bata ma rai, ka ɗebi garwashin wutar in a mangal ne, ka watsa masa garwashin wutar, sai ya karkare ya fita a guje, sai ya karkare garwashin wuta ya fita a guje. Wuta ka watsa masa, amma ya karkare. Amma da za ka samu sa'a ka cika kofi ya kusa zuwa, ka watsa a jikinsa ya fita a guje ɗin, a kwaɗance yake. An ce dan filla ya ga ina dan filla, ku mana afuwa dai. Wai dan filla ya ga zomo a daji yana irin wannan baccin nasa, sai ya raba, ya raba, ya ɗebi barkono da gishiri, sai ya wala a zoman, sai zoman ya fita, ya ce ka gama gudun ka, a kwaɗan shakake, a kwaɗan shak, ko kai ne ne yana a kwaɗan shakake, a kwaɗan shakake. To idan ka watsa mutum ruwan zafi, yanzu in aka tafi gurin masu magani, gurin masu magani za ba masu maganin wuta ba, to ina ruwan wuta? Ina ruwan ruwa ne aiko? Ai kamata aka je gurin masu magani a ce wallahi ruwa ne ya ƙone shi. Ta ba za ka gaya mana ruwa, wallahi ruwa na zuwa masa, wallahi ni dai ruwa na zuwa masa. To ashe maƙwabtaka tana sawa masoyi ya rikide sai koma masoyi, masoyi sai koma masoyi. Kamar ka samu lamba ne ka haɗa ta da tara, duk lambar da ka goya wa tara sai ka ga babu tara sai lambar.
Duk lambar da ka goya wa tara, to za ka samu babu wannan taran sai lambar, saboda makwabtaka. Yanzu da za ka samu lamba tara ka kara mata ɗaya, nawa kenan? Tara sai ka kawo lamba ɗaya sai ka kara mata tara, aka tara da ɗaya, nawa za ta zama? 10 za ta zama. To 10 ba zero ba ne da lamba ne? Zero lissafi ne? Kaga ɗaya ce yanzu, yanzu tara ta gudu, tara ta gudu saboda soyayya. Hadaratin sinadin da haka take. A da ababtu hatta a rani kuntu. Wani zai ce ai bai gane ba. To tara a sa mata lamba biyu, tara a tara da biyu, nawa za ta zama? Tara a tara da biyu, 11. Ɗaya ɗaya ne, ɗaya a tara da ɗaya sai ta da biyunka. Ita dai tara ta gudu ta ban maka su. Tara a tara da uku, tara a tara da uku, 12. Kaga ɗaya ce da biyu, ɗaya tara da biyu uku, ta dawo ga ta nan. Kada abu mutu hatta rane kuntu. Eh, shi wakili ne. Sarar sirri fi sirri fa kulli sirr bi yumni rasulin qati'in lil alaiqi. Saboda haka ya ce alabtu lahu, na rantse wa manzon Allah bizzati da Allah, inni uhibbuhu, wallahi ni ina san annabi. Soyayyar annabi ko ita ce imani, saboda la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Wani gurin yana cewa ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu falamma jafani fika kullu jahuli rafadtu bi dawri fika kullu khalili wa sayyartu taha al-hashimi muayyidi wa dhaka anisi ala kulli zamili. Muhabba, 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 soyayya, soyayya. Duk wani abin da ka gani a duniya da abin da baka gani ba, soyayya ce ta kashi. Ita kadai ake nema a gurin ka kai wannan Allah. Duk wani abin da ka gani soyayya ce, ko mai ba abin da ba soyayya ba ce ta kashi. Duk waɗannan mutanen da suka taru soyayya ce ta kasu. Domin ko ba komai suna da iyaye, lokacin da ake nema ya je ya kai wannan, ya kai wannan, ya kai wannan. Su baba fa sai da aka yi soyayyan nan. Eh, sai da aka yi soyayya nan. Kaga mutum yana noma a gona, soyayya ce. Akwai abin da ya sa rai a cikin zuciyarsa yake so. Allah ya kai mu kaka, ka bari sai kaka, sai na ɗebe barkono na, sai na yi noman makani, ko na cire rake na, ko na yi kaza. Soyayya ce. Duk abin da ka gani soyayya ce, babu wani abin da ba soyayya ba. To kuma ita kuma soyayya so ake kai wa annabi Muhammad ita. Saboda in ka zo duniya, wallahi in baka so manzo Allah ba, ka zo a banza. Domin ya ce fa hayyun bi ghairul Mustafa al-badri uhmilan. Duk soyayyar, duk rayuwar da aka zo ta ba ai manzon Allah hidima ba, ta zama a banza. Talaka ya girma sarki, ashi ne a banza ko? To saboda haka duk rayuwar da aka yi ba soyayya ta manzon Allah, an zo a banza. Mu dai ba mu zo duniya a banza ba. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa alaihi salatullahi thumma salamuhu likai la ya'isha al-awd aisha al-bahaimi.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة تركينا
إلى الذكر والهب.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu likai la ya'isha al-abd aisha al-bahaimi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah, ya kai la ya isha al'abdu. Ya Rasulullah, abin da nake so, dan kada ba wannan ya rayuwa aishal bahaimi, rayuwa ta dabbobi. In hum illa kal an'am bal hum adall. Dan mutumin da ya zo bai san kimar sayyidina Rasulullahi ba, ana gaya ma annabi yana da daraja, kana waige waige, kana kiyayya ga janabin ƙaunar annabi. To kaga mutum gara dabba da shi, domin yan maraka da farar kafa da ka ɗauki hatsi kaga ta, da ka ɗauka ka ga ta gudu. Da yawa mutane dabbobi ne, da yawa mutane dabbobi ne. A ƙaunar annabi ake samun bambanci. Uhibbuhu, ina ƙaunar annabi, widadan safiyan, soyayya tatacciya mai garai garai. Fa hawa na haji, soyayyar ita ce hanya ta, wa modiki ita ce babban titi na soyayyar nan. Fa innaka mihrabul wujudi, Ya Rasulullahi, kai ne matattarar samammu duka. A san dai mun karanta maka a Faidul Ahmadi, komai daga cikin hasken manzon Allah yake. Shi kuma manzon Allah daga hasken Allah yake. Shi manzon Allah kam daga hasken Allah yake. To ai Allahu nuru samawati wal ardi. Mahalu nurihi kamiskatin fiha misbah. Al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala yahdillahu linurihi nurihi hasken Allah. Waye hasken Allah? Muhammadu nurul lahi. Qad ja'akum min Allahi nurun. Kaji dalla dalla kenan. Ja'akum min Allahi nurun fa awwalu khalqillahi, fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
Ka san Maulana Shehu Ibrahim, annabi ya tira mu, annabi ya tsuma mu. Fa awwalu khalqillahi, farkon halittar Allah, farkon halittar Allah nuru Muhammadi, shine hasken manzon Allah. Wa halal aslabil ladzina qad salamu, hasken nan ya dinga sassauka cikin waɗanda suka sallama wa Allah, su ne iyaye da kakanni da kakannin kakannin kakanni har zuwa annabi Isma'ila. Wa halal aslabil ladzina qad salamu har zuwa annabi Ibrahim. Wa halal aslabil ladzina qad salamu har zuwa annabi Adamu. Nabiyyun min al-mawla wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Muhammadu Rasulullahi kenan. Mihrabul wujudi, mihrab matattarar samammu, wajen nan ne fuskantar samammu. Wa innaka babul wasli ya Rasulullahi, wallahi kai ne ƙofar saduwa ga Allah. Duk ta inda mutum zai wayo ya karɗaɗa ya zagaya ya ce yana so ya sadu da Allah, wallahi Allah ba zai karɓe ka ba sai ka biyo ta ƙofar manzon Allah. Haka shi Ibrahim ya gaya mana, kuma haka abin yake a gurin Allah da manzon Allah. Duk inda sabilu salami, sabilu salamin fi ittifai siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
Sabilu salamin, hanyar zaman lafiya, fi ittifa'i siratihi, yana nan cikin bin tafarkin manzan Allah. Huwal babu lil maula, shine ƙofar Allah, manzan Allah kenan. Walaysa siwahu, duk ta inda ka zagaya babu wata ƙofa sai gurin annabi. In ka tafi gurin Allah ba manzan Allah, to Allah sai ce a zuwa kai ka kawo kanka, to matso, tunda ba annabi Muhammadu zo dan matso matso, kai Muhammadu dan ja baya dan tunda mu yake so. Wazarni wal mukazzibina ulin na'amati wa mahilhum qalila. Dale su dan kaɗan banni da su, mu a gurinmu in ji Allah, inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman za ghussatin wa adaban alima. Akbar. Shi a gurin Allah azaba ce in dai babu manzan Allah. Walau annahum yadhalamu anfusahum ja'uka wastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu la wajadullaha tawwaban rahima. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Dan Allah kenan. Shi maulidi gurin a gaya ma kima annabi ne, gurin makarantar fahimtar darajar manzon Allah shi, gurin makarantar sallama wa manzan Allah. Saboda haka babul wasilil mutahaqqiqi, ƙofar saduwa ce ga Allah ga wanda yake mutahaqqiqi, Mai sanin hakika, ka san komai akwai hakikarsa, komai akwai zahirinsa, akwai baɗininsa, komai. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Yanzu ni Aminu ina da hakika ta, ina da zahirina, gashi dai a jikina, amma da yanzu Allah ya ɗauke ruhina, shikenan ga na a kwance ana da ya tafi ya kuma a to in shine ba gashi nan ba, amma gashi nan yana kun mu'amala, mutum ya mutu shikenan gashi nan a kwance a ɗaki ana Allahu Akbar, wani ya tafi. A'a, buɗe za a gan shi fari ne fari ne, baki ne baki ne, amma kai ka san ya tafi. Yawa, komai akwai zahiri akwai baɗini, an gane yayi. Yawa, kaga kaka akwai farar kaza, akwai ja, akwai baka, akwai fingi, akwai durgu, duka kaza. Sai ga farar kaza da jar kaza da bakar kaza, shikenan da an fifige an fifige, shikenan ka je ka riƙe farin, ni ka ban Allah wallahi ai waccan ita ce hakika, ko ba gane ba? Yawa yawa yawa, ka gani shine yayi. Wani ma abin kaji ana masa kamba manzulaƙe, wai akwai wani abu da ake kira kabu kaza. Kabu kaza wani abu ne da yara suke yi a Kano, su daka kuli-kuli da ɗan magi haka, wai sai su kwakwalla, sunansa kabu kaza. Yace in dai wannan kirari na ku ne, ku riƙe kabu kazas, ni ku ban kazas. Ko ba haka ba? Na ji akwai kabu zabo ma ko an yayin wani abu kabu zabo. Idan Allah ya riƙe kafu zabon, ni ka riƙe kafu zaɓen, ka ban wanda aka fi ɗin. Ko kuwa? Saboda haka zahiran wa baɗinan kenan muta haƙiƙi. Saboda haka muna kira ga ɗan kudan, ba wai wajibi ba ne ya zama na kun karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Lalle mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya irin wannan karauniya da ake ta zamani. Ce kullum ka ne Allah istighfari aksara da salatin annabi da la ilaha illallah, saboda rikicin duniya yayi yawa yanzu. Kaman za a huta sai ka ga da can ana wayo wayo wayo, da can kafin general ya zo ana ta ganin za a sha miya, za a sha miya, za a sha jar miya, ko da yake wasu masu comedy suna cewa jar waya ko. To lokacin kuma sai can kuma sai ga jagaba ya zo ya ɗebe ta a guje suka yi gaba. Wani na tsaya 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 kai baya, ai yanzu ba magana ba, bai tsaya ma yanda ya samu. To saboda haka irin waɗannan abubuwa kullum abin yana zama yau ta yi mugun tsuntsu, yara ba su kama ka ba sun hura wuta. Lallai a karɓi zikirin Allah da salatin manzon Allah, wannan shine gaskiyar magana, ita ce nasiha kur. Haka Shehu Ibrahim ya ce, nasihatun minni ila ikhwani faltamsuku tariqata tijani tariqa ma'adal fadl war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Eh, to bari dai mu karasa saboda yanayi na lokaci, yan uwa. Ai lokaci yana danno mana. Babul wasali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine babul wasali, ƙofar saduwa ga Allah, lil mutahaqqiqi, ga wanda ya san Allah a haƙiƙa. Komai yana da haƙiƙa, an gane karatu? Eh, lil mutahaqqiqi. Wa innaka khatmul anbiya'i fala yura nabiyyun bu'aid al mustafa al qarm failaki. Nan ma failaqu din manzan Allah ne mai fasaha, ba mu zo ta Musailamatul Kazzabi ba. Wa innaka khatmul anbiya'i, ya rasulullahi, kai ne cikamakin annabawa. Haka Allah ya ce, manzan Allah ne cikamakin annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Shehu Ibrahim yake nufi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyi, khatamul anbiya. Fala yura, wallahi ba za a taba ganin, fala yura nabiyun, ba za a taba ganin wani annabi ba bu'aidal mustafa al-qarmi failaki, bayan bayyanar manzan Allah abin zaɓi, sadauki mai fasaha. To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya rufe annabta da shi, ba za a samu wani annabi ba. Wannan an rufe annabta, ballantana kuma a samu manzo. Ta nake sai an samu annabi ake samun manzo, to annabin ma an rufe, an ki, an rufe ƙofa. Daga kan manzon Allah aka rufe kyaure, ba maganar annabi a bayan manzan Allah, ballantana a samu mursali. Wasu da yawa a zamanin annabi sun yi da wasu annabta ne. Shehu Ibrahim sai ɗauko mashahurin makaryacin nan, Mashahurin makaryacin nan shine Musailamatul Kazzab, wanda ya da'awar shi annabi ne, kuma da yake daman tun tale-tale akwai masu ɗaurewa ƙarya gindi. Mutum an san ƙarya yake kuma a bi shi akan an san ƙarya yake. Dan yanzu ka zo zamanin da mutane ana yaudarar su akan ƙarya kuma su biyayya akan ƙarya, kar ka sha mamaki, dama haka abin yake. Duk gashi nan muna gani, wasu da sunan Allah ake so, wasu da sunan annabin ake so, wasu da sunan an ajiye ma za a karanta ma hadisi ko Qur'ani, kuma a ƙarƙashin ƙasa shi wanda yake wannan da'awar ƙarya yake. Shi Alƙur'ani kam gaskiya ne, hadisin annabi gaskiya ne, Allah gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, amma akwai waɗanda za su fake da wannan riga su cuci al'umma, su raba su da imaninsu, su raba su da addininsu. To an yi haka tun a zamanin annabi. Musailama ta kazzab ɗin nan, Musailama har turo manzon Allah wasiƙa yake yi. Wai sahabinsa ne ba zai zo da wasiƙa ya kawo annabi Muhammadu. Abin da yake cikin wasiƙa: min Musailamati rasulillahi ila Muhammadi rasulillahi, fa innal arda baini wa bainaka. Wai daga Musailama ma'aikin Allah zuwa Muhammadu ma'aikin Allah, ka sani duniyan nan ni da kai aka aiko, akwai taka akwai tawa, a raba a yi boda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba dan ba amma ke dan aike ba, da na sa an tattaka ka, ka koma ka gaya masa daidai da daidai tsinken tsabgata, daidai inda na sa tsabgata ba shi da mataki a ciki. Kuma Musailama ɗin nan ya samu sahabbai na buge har sama da mutum 400 suna bin sa suna ya Rasulallah, ya Rasulallah. Wannan duka nuni ne dan kaga wani yana ƙarya ana bin sa, kai baka mamaki. Idan aka saukar da manzon Allah nassi, su ma sahabban Musailama sun ce su ma yaya ji an sako da Muhammadu aya, kai ma ina taka? Sai ce ai ni ma je da dare Jibril ya zo. An sako da manzo Allah alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Suka ce ga wanda Muhammad ya kawo tasa, yaya mu ba kawo mana tambo? Ce je da dare Jibril ai ya zo, ai Jibril je ya zo. Ya ce to karanta taka, shi ma sai ya ce alfil malfil wa ma adraka malfil wa lahu zanabun qasir wa lahu qurtumun tawil inna dhalika min khalqati rabbina laqalil. Sai wannan ƙarya ne bai irin Alqur'ani ba. Musailama ne yake wannan. An sauko da manzo Allah wazariyati zarwa falhamilati wikra. Aka yi ta maganganu a bisa Allah ya rantse da iska take tasowa da wadda take ɗauko gajimare, shi ma yace duk an masa irin wannan. Yace wazari'ati zar'a, Allah ya rantse da masu zar wato shuka, hayya zuwa wal hafirati hafra, masu haƙa shuka, masu haƙa saran shuka in an yi ruwa, su ma Allah ya kalle su ya rantse da irin waɗannan masu saran shuka, hafirat. Amma yayi ya Allah ya rantse da wal khabizati khubza. Kaga an tafi kicin kenan, daga ji an tafi gurin girki, shi da yake dan kama ne yace wal khabizati khubza. Aya Musailama ce irin wannan ta ƙarya, wal khabizati khubza. Allah ya yi rantsuwa da masu liƙa gurasa, liƙa gurasa, yayi masu liƙa gurasa, gurasa, wal khabizati khubza kenan. Amma fa ƙarshe, ayar ƙarshe inda daga ita sai suratul ƙarya, wallaqumati laquma, shine ayar ƙarshe. Kaga dai ko baka ji Larabci aka ce ma wallaqumati, ayar Musailama ce, wallaqumati laquma, da masu tafka lauma, tafkawa, ko kuwa ya manta da washari bati shurba. To saboda haka Musailamatul Kazzab, Musailama makaryaci, an kashi da sunan fa'alu. In kana neman makaryaci lamba ɗaya, Musailama ne. Amma wanda ya kashe shi a yaƙin Banu Yamama, Sayyidina Abubakar, an yi shirin za manzo Allah ya shirin za a je a yaƙe su. Manzo Allah ya wafati, sayyidina Abubakar ya je shi ya yaƙe shi.
Kuma wani mutum da ya kashe Sayyidina Hamza shine Wahashi, yayi ta'adi a musulunci, kuma ya musulunta, ya zo yayi aiki a musulunci, kuma shi ya kashe Musailamatul Kazzab, shi Wahashi wanda ya sa Sayyidina Hamza ya zama sayyidu shuhada'i. Musailamatul Kazzab hawala kaunahu, yayi ƙoƙari, yayi katabus kasancewarsa sharikan lahu, ya zama abokin tarayyar manzon Allah fil amri, a cikin al'amarin nan na annabta, mahaba tamashtuki, tsantsar cika baki, tamashtuki. Malamai sun ce wannan baitin a malaman Kano mashahurai ɗin nan, Allah ya keɓance wasu da abubuwa da yawa. Malami masanin lugar Larabci, an ce babu irin Shak Sani Kafanga, ya ce amma sai da ya tambayi Shehu Ibrahim tamashtuku ɗin nan, tamashtuku da Shehu Ibrahim ya kawo cikin diwani, sai da Shehu Sani Kafanga ya tambayi wannan. Tsantsar cika baki kenan. وربي يحق الحق يبطل ضده ولو ساء نور الحق أهل تزندقي. وربي سيدي أبنجينا يحق الحق، yana tabbatar da gaskiya. Anan tasliya ce, duk mutumin da ya tsaya akan gaskiya, dan ya ga makaryaci yana ta toroko, yana ta toroko, ana yayinsa, ana tara masa abin duniya, ko yana shura, ya kwantar da hankalinsa. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard. Saboda haka wa rabbi yuhibbul haqqa, ubangiji na yana tabbatar da gaskiya, yubdilu diddahu, Allah yana bata kishiyar gaskiya, ita ce ƙarya. Walau sa'a nurul haqi ahala tazandiki, walau koda kwa nurul haqi, hasken gaskiya din, sa'a ya bata ran ahala tazanduki, wato ma'abota zindiƙanci, kafirci kenan, shine ahala zai zama maf'ulin bihi kenan. Walau sa'a nurul haqi, nurul haqi zai zama fa'ili ne marfu'i kuma mudafun, wanda aka idafarsa zuwa haqqi din. Walau sa'a nurul haqi, ko da hasken gaskiya ya bata ran ahala tazandiki, ma'abota zindiƙanci. Faqad jadda, in gaya muku fa, Musailamatul Kazzaba fa ya dage, ya dage fi haƙiƙi da awahu, a cikin ya tabbatar da mutane a da'awarsa akan shi annabi ne, juhudahu, iyaka ƙoƙarinsa. Walakin na rabbi, sai dai ubangiji na Allah, ghalibun, mai rinjayar kulla failaki, dukkan wani makaryaci ne, shine failaku ana. Failaku ta farko ta manzo Allah ce, failaku ta biyu ta manzo Allah ce, amma wannan failaku tsantsar makaryaci ake nufi, shine Musailama. Fahu zabadun, shi fa Musailama kun faci, amma fa amma zabadu fa yazabu jufa'an kenan. Fahu zabadun, Musailama kun face. Kad zahazaha Allahu kaidahu, hakika Allah yayi nesa, ya nisantar da mugun tanadinsa. Wata baqa manafi'ul khalaiqi, abin da zai dinga amfanar halittu sai yake wanzuwa, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wata baka za ta wanzu, tartaki tana ta ciccira sama. Wa inna quraishan, hakika quraishawa, kazzabuhu, sun sare fantar da manzan Allah, sun ce ba gaskiya zo da ita ba. Kazzabuhu wa harabu, kuma sun yaƙi manzan Allah, ko ka waqatalu, sun yaƙe shi. Famazzaka sayful haqqi ahla tafassuqi, sai gashi sayful haqqi, takobin gaskiya shine manzan Allah, famazzaka, ya kekketa, ahala tafassuqi, ma'abota fasikanci. A ba da jumu'an, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙinsa, yaƙin ya halakar da rindina, kazzabuhu, da suka sarefantar da shi, wa harabu, suka yaƙe shi. A fada ulumul haƙi, kuma annabi ya fa'idantar da iliman gaskiya, ya fa'idantar da kulla musaddiki, duk wani mai gaskata Allah. Qalau, kafirai sun ki annabi sallallahu alaihi wasallama, wa azawu, sun cutar da annabi, utuwan, dan wato girman kai. Falam yazal, shi ko da yake kyakkyawan hali ne da shi, bai gushe ba, birifkin, yana sauƙaƙawa, walinin, yana da Hali kama ka Allah ya yabe shi, wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Bi rifqin, cikin sauƙaƙawa, walinin, cikin taushin hali, murshidan, hali kaunihi murshidan, halin kasancewarsa mai shiryawa ne na kullum mubiki, duk wanda ya zo dab ya afka wuta, annabi sai ya jawo shi. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. To mubiki, duk wani mai afkawa annabi ya ceto shi. Fa ya rabbi, ce Ibrahim ya ce ina roƙon Allah, ya Allah, fa ya rabbi, ya Allah, fasuluk bi sirata Muhammadin, ka shigar da ni tafarkin annabi Muhammad. Fa ya rabbi, ya ubangiji, fasaluk bi, ka shigar da ni sirata Muhammadin, tafarkin annabi Muhammadu. Wa ya rabbi, ya ubangiji, fansurni, ka bani nasara ala kulli mubriki, a bisa duk wani mai mun barazana. Shine mubrik, wato walƙiya tana yin barazana ne. In ana cikin yau ruwa gobe ruwa, ka tafi unguwa ta nesa, hadari ya haɗo cikin dare, zaka ga wawal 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 wawal, shine mubrik. Wato hadari yana cewa wallahi ka je gida da wuri, in ba haka ba sai ne ma duka, wawal wawal wawal. To shine Shehu Ibrahim ya shabbaha cewa makiyi mai barazana shine mubrik, mai mun walƙiyar barazana. Wato duk mutumin da ya dukufa a cikin janabi na manzon Allah, to sai ya fi ƙarfin makiyinsa, saboda shi Allah abin da ka je wa annabi da shi irinsa zai ma. In soyayya soyayya a shirye yake, in ka je wa halarar annabi da raini ka kawo wargi, to Allah a shirye yake. Shi yasa da kayi salati ɗaya a janabin annabi, shi Allah sai ma goma. To anan Shehu Ibrahim yana gaya mana yayi wa annabi salati da taslimi, ya yabi annabi, yana cewa wa ya rabbi fansurni ala kulli mubriki, Allah ka bani nasara akan duk wani mai mun barazana. Allah ya sa mu fi ƙarfin duk masu yi mana barazana, halittu gaba ɗaya, har talauci Allah ya sa mu fi ƙarfin sa. Yawwa, dan yi da mutane barazana a yanzu, to Allah ya maganin sa. Wa ya rabbi, ya ubangiji, haƙiƙni, ka sa an zama muhaƙiƙi, ka tabbatar da ni. Shi Ibrahim wannan duk ya tabbata, duk irin addu'o'in da yadda Allah ya taimake shi akai ya samu muradinsa. Haƙiƙni, Allah ka haƙiƙantar da ni in san Allah. Wa basir qulubana, Allah ka baiwa zukatanmu basira, mu samu basira a cikin zukatanmu. Wa sahabi, da sahabbaina, wa ahbabi, da kuma masoyana. Shi shau kullum zaka je ne masoyansa addu'a, sai gashi masoyansa sun zama mashahurai a duniya. Magaida Khalifa Tijani Shehana Ibrahim Iyasi.
Gaida Khalifa Tijjani Shehana Ibrahim Iyasi.
Ai waƙa Malam Balarabe da Musa Jiko, Malam Bashir. Magaida Khalifa Tijani Shehana Ibrahim Iyasi.
Gaida Khalifa Tijjani Shehana Ibrahim Iyasi.
Ni an naji an faɗi sunanka sai in tuna tarin hidimarka da yaɗa ƙauna ga mai maka, kuma in tuna wata addu'a taka wadda ka yi wa muridanka, gashi Allah ya yi mana albarka mun zamta taurari fin nasi.
Gaida Khalifa Tijjani Shehana Ibrahim Iyasi.
Shine wa ya rabbi haqiqni wa basir qulubana wa sahabi wa ahbabi, da masoyana. Shau baya manta da masoyansa. Wa kullum muwaffaqi, da duk wanda aka bashi dacewa, Allah ka shigar da shi cikin lamarin. Bijahi nabiyil haqqi, saboda darajar nan da alfarman nan ta annabin gaskiya, annabin Allah kenan, annabin gaskiya. Shi annabi an kira shi da alhaqu, alqur'ani alhaqu, Allah alhaqu, alislamu alhaqu, da mun guri huɗu ne. To annabiyul haqqi, annabin gaskiya, summa sahabihi, sannan sahabban annabi gaba ɗaya. Alaihi salatu, salatin Allah ita tabbata ga manzon Allah da'iman titir har abada, lam tufattaki, salati kwantena kwantena ko budewa ba ai ba. Eh, mun ga da mun da Allah mai rahama da ya ba mu shaga Ibrahimu.
Mun gode Allah mai rahama da ya ba mu Shek Ibrahim.
Wannan tashar Rabi'u Usman ba ko? Mu gode wa Allah Kensa domin ka bar inkarinsa, shi shehu sutura sunansa, wanda dabba ita a jikinsa, majanuni ne a tsakaninmu.
Gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahimu.
Alkaulahi yake mashahuri, duk duniya an ji labari nasa domin tarin sirri, ba babba ba ko jariri ya san da Shek Ibrahimu.
Gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahim.
Shehi dukkan wilaya ya tare, gun matsayi tuni ya kere, dattin tafarki ya share, jama'a baƙaƙe da farare ya tunkuɗa su ga manzanmu.
Gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahim.
Malam, ka cire ƙasashen musulunci ko da ƙasashen kafirci, kamar Amurka masu fasikici, Barhama ya kai musulunci da yawa mutane sun samu.
Gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahim.
Abdallah, in nai maka barka dan ba mahaifi tamkarka, gausin zamani ne ɗanka, dukkan mukami ya taka, ya zama gausul a azamu.
Gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahim.
Mu gode wa Allah mai rahama da ya ba mu Shaka Ibrahimu.
Gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahim.
To alhamdulillah, tarbiyatul auladi sai ta tsokano ne muka zo muka dan jagwalgwala abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan gari na Kudan, Allah ya ƙara masa albarka da ɗaukaka, alfarmar sayyidina Rasulullah. Waɗanda aka rasa wannan gari, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ƴan uwanmu waɗanda aka kai wa farmaki ta jiragen sama, aka zuba musu bama-bamai dan zalunci, Allah ya ɗaukar musu fansa, Allah ya ɗaukar mana fansa, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare Najeriya, Allah ya tsare arewacin Najeriya. Kano tana cikin wani yanayi, Allah ya cece mu. Kano tana cikin wani yanayi a irin wannan lokaci, musamman a harkar siyasa. Allah ya ceci mutanen Kano, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi Malam Salisu, shugaban makaranta kenan, da sauran masu dafa masa, Allah ya saka musu da alheri. Iyayen mu waɗanda suka zo wannan guri, Allah ya saka musu da alheri, da sauran shayanai. Za mu takaita nan saboda cewar wasu abubuwa da za a yi kafin a yi addu'a a tashi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa, al-khatim lima sabaqa, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil.